Sani ba ko malam da ɗalibansa sun san inda malam ya kai, kuma Allah yake kai bawansa inda ya ga dama. Fatan mu Allah ya sa ikhlasi a cikin ayyukanmu, domin sanin kowa ne duk abin da mutum zai yi in ba ikhlasi ciki to an yi asara. Wannan shine babban sharadi, a yi dan Allah. Domin me ina wannan bayani ne? Saboda ƙasar Gabon da za mu zauna nan yanzu ina waya in ce musu ga malam yanzu haka ga wasu takardu na rubuta sunan naki na wasu wanda yake zan nemi alfarma wurin malam na ya kira su kawai don su tabbatar lallai na zo ɗin kuma malam ya yi magana da su. Ɗaya daga cikin na'ibai na, Malam Abdallah, jiya muna magana sai Allah ya sa malam yana kusa da ni, sai na ce ni da malam ne muke waya. Da na miƙa masa waya suka gaisa kawai, da ya maimun da wayar cewa yake, "Na gode, yau na yi magana da malam." To gaskiya in kana nesa da malam ba za ka san shi ba. Kuma yanzu na zo na ga yadda muke fahimtar malam ɗin a nisa, ma'ana da na zo nan sai na ga ai duk abin da muke ji a nisan kuma ɗaliban yanzu ba ga wasu bayanai yayi ba game da abin da ya shafi karantarwa a nan. In kai ɗalibin makarantar nan ne, ga matsayinka, ga kaza, ga kaza, ga kaza, kai tsaye. To tuni kun riga kun fahimce shi, kuma tsari da ka'ida yana da kyau, sai a samu ci gaba. Na zo na ga tsare-tsare ba a shiga da waya. Da na zo, wanda na zo bai san ni ba, ya ce ba zan shiga ba da wayoyina. Na ce ga kayayyaki na ajiye mun, ni ba kuma na ce a doka ce. Ni ba kuma malam ne ce idan aka aje kayan nan a nan, in malam ɗin ya zo ya ga mun duk da kai cewa kai bakonsa ne, ai ka'ida ce, doka, za ka yi haƙuri ne har a gama. Na ce to abokin tafiya na sai zai fusata. Na ce a'a, ka bi dokar, yana da kyau. Wayoyi aka ce mu je mu ajiye. Allah ya sa sai aka samu baban
Abu Ammar.
Abu Ammar shi ne ya fito, da yake shi ma muna magana da shi ta waya, da ka aiko wancan a wurinsa, sai ya karɓi kayan ya taimaka mana, muka ɗauki wayoyi muka miƙa masa, muka bi ƙa'idodin da ake bi. To abin da ya sa na kawo muhallu shahidin wannan bayani shine idan kana nisa sai ka ɗauki malam wani abu ne na daban, wani dodo ne, kuma mun gafara mukan faɗa haka a Hausa, ma'ana ba za a iya kusantarsa ba. Kamar yadda ya faɗa, me yasa sauran malamai ke kinsa? Me yasa ake ce shi kaɗai ya san, shi ne kaɗai ya fahimci matsaloli? Amma duk mutumin da ya zo nan, sai sa lokacin da muka yi magana da malam, mun gayyaci malam ne, an yi iya ƙoƙari, saboda kamar yadda na gaya muku, Gabon, Ghana, ina ne, wasu ƙasashen, wasu ma har Amerika za su dinga turowa, na tura musu ƙasar ɗin malumma. To daga ciki gaskiya mutane suna karuwa da kasusuwan malam ƙwarai da gaske, karatun malam. To kuma a wurinsu ni ne kawai na san malam, ni ke tare da malam, duk da cewa ban taɓa ganin malam ba. Ni ma yanda suka san shi a karatu haka na san shi. Har nake gaya ma malam, na ce daga cikin iyalina akwai wata daga cikin su an faɗi masaloli, in ta je nan, ta je nan, ta je nan, ce ta ce bari binciko kasusuwa an gani mai Albani ya ce. Ma'ana idan ta saurare ta samu waraka. To kaga in ka fahimci Allah shi ne ke kai bawansa matsayi, to shi kenan ba wani damuwa. Ai ka gani iyalina ne, me yasa ban fushi ba in ce to ke me yasa ba za ki ce ni za ki gamsu da abin da na faɗa ba sai Albani? Kenan ita ma ta san Albanin na gaba da shi da mai gidan nata, ko ba haka ba? Zan kawo irin wannan misali kuma wata rana akwai wasu daga cikin limamai suna ba da sallah a masallaci. To Allah ya musu baiwa gaskiya na karatu da kuma murya. To can wata rana sai ita dai wannan iyalin nawa tana cewa gaskiya in su wani suka ba da sallah, wallahi muna jin daɗi saboda karatunsu, ma'ana yana sa mutum baya gajiya, musamman a tarawih ko a tahajjud haka, saboda ana jin daɗin karatun nasu. To sai kuma ta waiga sai ta gani sai ta ce ko da yake kai ma karatun ka na daɗi. Na ce a'a, sun fi ni, ni ma na san sun fi ni, ba matsala. Ta ce ko da yake kai ma fa, na ce a'a, ni ma na san sun fi ni, ba wani matsala. To abin da nake cewa gaskiya sai dai mu yi ma malam addu'a ƙwarai da gaske, saboda mun fahimci ababe da dama wanda yake gaskiya ta dalilin karatun malamin. To shine nake cewa Da na zo nan sai na ƙara fahimtar abun, amma da bai kamata ya kasance haka ba. Me yasa na ce bai kamata ya kasance haka ba? Ya za a yi in ce ina da'awan da salaf suka tafi a kai, kuma Allah ya taimaki wani daga cikinmu? Domin abin da na gaya malam ɗazu shine, ni ban ɗauka wannan aikin nashi ba ne ko shi yake yi, ni ɗauka ne dukkanmu ne muke yi. Ma'ana Allah ne ya taimaki wani daga cikinmu, ya yi masa baiwa na fahimta, ya kuma yi masa arziki, ya kuma hore masa zuciyan ya fitar da dukiyarsa ya wannan aikin. Kenan na mu duka ne. Idan ko na ɗauki abun haka, to me ya damuwa? Me yasa zan ce yaya aka yi sheshi, ko kuma ya aka yi wancan shi ya fita jami'o'in da shi bai fita ba, amma shi yana fito da matsalolin? Me yasa? Ai abin da ya kamata na yi tunani kawai shine maganan nan da yake faɗa, shin haka yake a littattafai ko ba haka ba ne? Ma'ana maganansa ne ko maganan Allah da annabi ne? Halas. Amma in na ɗauka cewa me yasa shi ya fara ni ban fara ba, to ni yanzu a nan me dalili na? Abin tambaya kenan, me yasa shi ya fara? A abin da ya faɗa ne haka abin yake, shi kenan.